يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallonmu da sauraronmu, ina kare muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan tasha mai albarka, a kuma wannan shiri namu mai albarka mai taken ibada da hukunci. Idan ba ku manta ba, shirin namu yana tafe har inda muka fara bayanai akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen azumi. A darasin da ya gabata mun yi shimfiɗa wanda yake mana bayani game da kase-kashen azumi. Daga farko ma mun yi magana akan menene azumi, tarifin shi da Hausa da kuma ma'anar shi a shari'ar musulunci. Sa'an nan muka yi bayani akan azumi ya kasu kashi daban-daban. Akwai babban azumi, akwai ƙaramin azumi. Babban azumi shine azumin zuciya wanda mutum zai kame daga dukkanin saɓon Allah. Ƙaramin azumi shine kuma azumin gangan jiki. Sa'an nan azumi yana da nau'ika mabambanta. Akwai azumin Ramadan, akwai azumin nafila, akwai azumin kafara, kamar yadda bayani ya gabata kuma kamar yadda bayanai za su biyo insha Allah. A cikin wannan bayanan da su gabata mun koro bayanai, lokaci mana a ainihin halin nasa, a inda muka kwana akan bayani game da falalar azumi. Allahu Akbar. Idan ba ku manta ba yan uwa musulmi, darasin da ya gabata mun ishara akan Allah maɗaukin sarki ya nau'anta ainihin ibadu mabambanta. Wata ibadar jiki ke yi, wata ibadar zuciya take yi, wata ibadar dukiya take yi. Allah maɗaukin sarki a cikin hikimarsa da ni'imarsa ya ainihin nau'antar da ibada don kowa ya ji a jika. Domin a lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta ba da zakka, masu kuɗi Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce su da su dinga ɗaukan dukiyarsu su ba da, wanda kuma ita ɗaukan dukiya a ba da abu ne wanda yake ba ƙarami ba, domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa innahu li hubbil khairi la shadid. Shi ɗan adam a ɗabi'a shi game da son dukiya yana da tsananin buƙatarta. To don haka da Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta ainihin ba da zakka ta dukiya, to kuma sai wani lokaci sai ya ainihin shar'anta yin azumi. Za ka yi mamaki yanda azumi yake da wahala a ce mutum kar ya ci, kar ya sha, kar ya kusanci iyalin shi. Da a ce akwai badil, wata ibada makwafin azumi, musamman azumin watan Ramadana, waɗansu masu kuɗin ba za su yi azumin ba, sai su ɗauki kuɗin su ba da, alhali ba za su iya ba da zakka ba. Amma azumi a ce madadin karkaci, karkasha, kar ka kusanci iyali, ka ɗauki kuɗi ka ba da, sai wani ya gwammace ɗauki kuɗin ya ba da. Amma sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya bai ainihin kawo makwafin azumin watan Ramadana ba. Ko dai ka yi shi yadda Allah Maɗaukakin sarki ya umarce ka, ka samu aljanna, ko kuma ka ƙi ka saba mai ka shiga wuta, Allah ka tsare mu. Don haka azumi yana da falala 'yan uwa musulmi. Ya ishi azumi falala cin hadithi ingantacce wanda Imam Bukhari ya rawaito, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa duk wanda ya azumi ƙwaya ɗaya don Allah, Allah zai nisantar da shi daga shiga wuta tafiyar shekara 70. Allahu Akbar. Shekara 70 tsakaninka da wuta saboda azumi ƙwaya ɗaya. Wannan azumin fa ana magana azumi ne ko da na nafila. Me tsammanin ka da azumin watan Ramadana?
Shi azumin watan Ramadana gaba ɗaya ma ba ka da wani sakamako wanda za ka ba shi illa aljanna. Domin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa a cikin hadithi ƙudisi, Allah maɗaukin sarki yana cewa as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Azumi nawa ne, ni kuma nake yin sakayya da shi. Allah bai ɗaura wani mala'ika ya wakilta, Allah bai wakilta wani mala'ika ya biya ɗan adam ladan azumi ba. Sai Allah ya ce ni ne mai yin sakayya da wato sakayyar azumi. Babbar sakayyar da Allah Maɗaukakin sarki zai ma ɗan adam shine ba shi aljanna. Ya Allahu, ya Allah, muna roƙonka ya Allah ka ba mu aljanna, kuma ka azurta mu kiyaye azumi yanda kake so kuma ka yadda da shi. Hadisai da suke magana akan fallar azumi suna da yawa, kamar yadda a baya mun bayyana ainihin falalar watan azumin kanshi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan watan Ramadan ya shiga za a buɗe ƙofofin aljanna a rufe ƙofofin wuta. To wannan falalar watan kenan, domin ita falalar watar da mai azumin da wanda bai azumin kowa zai samu. Hammace wadda take al'ada ba ta yin azumi tana samun falalar watan Ramadan. Mara lafiya da yake kwanciya asibiti shi ma yana da falalar watan Ramadana, amma shi azumi shi yake da wannan falalar. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa duk wanda ya azumi ƙwaya ɗaya don Allah, Allah zai nisanta shi daga shiga wuta tafiyar shekara 70. Me kake tsammanin wanda ya azumi 10 shekara 700, wanda ya azumi 30 shekara 2000 da ainihin 100 kenan, ka nisanta daga shiga wuta. Kar ka manta da karatun Alkur'anin da kake a watan Ramadana, ladan shi yana nan. Kar ka manta da ciyar da mai azumi da kake yi, ladan shi yana nan. Kar ka manta da haɗe fushi da kake cikin Ramadana, ladan shi na nan. Waɗannan alkhairai suna nan a zankwame a cikin watan Ramadana, kuma suna zankwame ga cikin fallar ainihin azumi, wanda muke roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa muna ga cikin bayinsa wanda ya yaba masu kiyaye azumi kuma masu yawaita azumi. Allah maɗaukin sarki ya yabi bayin shi na ƙwarai, yake cewa innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat wal khashi'ina wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was sa'imina was sa'imat wal hafizina furujahum wal hafizat والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. A cikin waɗanda Allah maɗaukin sarki ya yi musu tanajin gafara da lada wanda yake mai girma aljanna, sai Allah maɗaukin sarki ya ambaci ainihin masu yin azumi, ya ce wasa'imina wasa'imat, da masu yin azumi maza da masu yin azumi mata. Ya Allah, muna roƙonka ka sa mu cikin bayinka masu azumi, mu da iyayenmu da matanmu da iyalanmu da abokanmu da ainihin malamanmu da duk wanda muka haɗu da su a cikin wannan addini na musulunci. Allah ka datar da mu. Yan uwa musulmi, wannan kaɗan kenan game da abin da ya shafi ainihin azumi. To sai dai kash, abin takaici, duk wannan falalar da wannan alkhairi da wannan romo da lagwada da aka ambata, za ka tarar da wani watan Ramadana zai zo sai ya ƙi yin azumin da gangan. Ana Ramadana sai ka ga kuma baya azumi. Malaman musulunci, Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin saka musu da alkhairi, sun yi magana akan hukuncin mutumin da zai ƙi yin azumi da gangan, ana yin azumi ya ƙi. Malamai suka ce idan mutum watan Ramadana ya shiga ana yin azumi ya ƙi azumi, ba a ce mishi kafiri. Mujarradin ƙin yin azumi mutum bai zama kafiri. Amma da zai ce azumin ba dole ba ne, ya kafirta. Ya yadda azumin wajibi ne, amma shi ba zai yi ba. To wannan ba a ce mishi kafiri, sai dai a ce mishi fasiki, kamar yadda ake samu cikin waɗansu 'yan duniya, musamman mawadata waɗanda ba su za mu da addini ba, sun riga sun saba abincin safe sai an kawo a gaban tebur, an kawo musu abinci kala 5, 7, 10, na rana ma haka, na dare ma haka, sai a ce yau kwata-kwata ba zai ci ba. To wani saboda ya tashi a bi'a, a area, a wato a tsakanin al'umma wacce take musulma, da kunya a ce baya azumi, wani sai ya ɗauki hutu daga farkon Ramadan zuwa ƙarshe, sai ya tafi Turai. A can zai sharholiyarsa, ba zai azumin ba. Da za ka ce me yasa baka azumi, sai ka ji ya ce wallahi ulcer, rashin lafiya, kaza, ya ta kawo uzurruka.
To azumin ba dole ba ne, sai ce na san dole ne amma ni ba zan iya ba. To wannan a musulunci sunan shi fasiki, bai zama kafiri ba, saboda ya yadda azumin dole ne, amma dai wani lalaci da sakalci shine yasa bai azumi ba. Malamai suka ce wannan sunan shi fasiki. To shi kun fasiki menene ya wajaba a gare shi? Abin da ya wajaba a gare shi shine ya tuba zuwa ga Allah kuma ya rama azumin da ainihin ya ainihin bar shi. Wasu malamai suka ce mutumin da ya ƙi yin azumi da gangan daga farkon Ramadana har ƙarshen Ramadana ba zai rama ba. Ba zai rama ba? Eh, ba zai rama ba. Me isa? Saboda wata ƙa'ida mai matuƙar muhimmanci wanda idan muka fahimce ta muka haddace ta za ta taimaka mana akan hukunce-hukuncen da za mu ambata a cikin ainihin bayananmu cikin da bayanan da suka shafi ainihin azumi. Malamai suna cewa kullu ibadatin mu'aqqata bi waqtin mu'ayyan fa innaha idza ukhirat an dhalika al-yawm aw an dhalika al-waqt bila udhrin lan tuqbal min sahibiha. Malamai suka ce duk wata ibada wacce take da lokaci sananne mutum ya jinkirta ta da gangan ba tare da ainihin wani uzuri na shari'ar musulunci ba, to Allah maɗaukakin sarki bai karɓanta. Me isa? Saboda hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama da yake cewa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk mutumin da ya aikata wani aiki, aikin nan babu umarninmu a ciki, to an mayar masa. Allahu akbar. Wannan shi yake nuna maka muhimmancin lokaci ga al'ummar musulmi. Akwai ibadu wanda Allah maɗaukakin sarki ya tsara su akan lokacinsu. Idan lokacinsu ya yi kai ana fatan Allah ya karɓa. Idan lokacinsu ya yi ka ƙi da gangan, Allah maɗaukakin sarki ba zai karɓa maka ba. Bari mana misali da za mu fahimce shi. Allah maɗaukakin sarki yana cewa yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj wa laysa al-birru bi an ta'tu al-buyuta min zuhuriha walakinna al-birra man ittaqa wa atu al-buyuta min abwabiha. Allah maɗaukakin sarki ya tsara lokuta ayyuka da mabambanta, kamar aikin hajji yana da lokaci, yana da watanni. Arafa tana da lokaci, tana da lokacin da aka tsara mata. Da mutum lokacin Ramadana zai shiga ya fita bai yi ba, Allah ba zai karɓa ba. Kamar yadda da mutum ranar ainihin 9 ga watan Zulhijja zai yi, mutum ya ƙi zuwa farfajiyar ainihin filin Arfa, ya yi zaman shi a Makka ko kuma a Mina ko ma a wani ko'ina, ya ƙi zuwa sai gobe ranar 10 ga wata ya je ya tsaya a filin Arfa, wannan ibada ba ta yi ba. Allah maɗaukin sarki ba zai karɓa mishi ba, saboda an ware mata lokaci, lokacin ya shiga ya fita kuma bai yi ba. Kamar sallah ce. Malamai suka ce duk mutumin da aka kira sallah asuba yana ji ya ƙi yayi har lokacin ta ya fita ba tare da wani uzuri karɓaɓɓe ba, ko yayi Allah ba zai ansa ba. Domin Allah ya ce wa aqimi salata li dhikri inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lalle suna da sallah tana da lokaci wanda Allah madaukakin sarki ya tanada ma ainihin mu'minai lokaci wanda yake sananne. Da haka idan mutum ya ƙi yin azumi har lokacin shi ya fita, to malamai suka ce ba zai karɓa, ba zai ainihin rama ba. Domin azumi ƙwaya ɗaya idan ka ƙi yin shi a cikin watan Ramadana, da za ka kwashe rayuwarka gaba ɗaya kana yin azumi ba zai biya maka ba, domin wancan lokacin da aka ainihin tsara maka aka ce ka yi ya riga ya subuci. Allah maɗaukin sarki ka tsare mu. Amma saɓanin mutumin da ainihin ya karya azumi da gangan, shi ya ɗauki azumin amma bayan ya ɗauka sai kuma ya karya saboda wata wahala ko yunwa ko lalaci. Ya halasta ka karya azumi da uzuri wanda yake na shari'a. Misali kamar macen ta ɗauki azumi sai al'ada ya zo mata, ko ta karya ko bata karya ba, azumin ma ya karya tilka'iyan. Amma wannan kun mutum ne kawai ya ji zafin rana, zafin rana da zai iya tahammuli, zai iya jurewa, sai ya karya, to wannan shi sunan shi fasiki, bai kafirta ba, domin ya tabbatar da azumin dole ne, Har ma ya ɗauka, har ma ya fara, amma kuma sai lalaci yasa ya karya. To wanda ya karya azumi to sunan shi fasiki, bai kafirta ba. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu, kuma Allah maɗaukin sarki ya ainihin kare mu. Me yasa muka ce Allah ya tsare mu ya kare mu? Domin wannan wasa ne dokokin Allah. Allah maɗaukin sarki yana faɗa a cikin suratul Baqara, yana cewa wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimuna. Duk wanda ainihin yake taka dokokin Allah, wannan su ake ce ma ainihin azzalimai. Ya Allah ka tsare mu daga nau'ikan zalunci kowane iri, mai babban shi da ainihin karaman shi. Allah ka tsare mu. Gabanin nan yan uwa musulmi, ya kamata mu yi ishara game da azumin nan da muke ta magana yana da lokaci. To wai yaya ne ake tabbatar da Ramadana ya shiga, kuma yaya ne ake tabbatar da ainihin Ramadana ya fita? Watan Ramadana ana fahimtar ya shiga ne da alamomi guda biyu. Alama ta farko, watan da yake gabanin shi ya cika kwana 30 shine watan Sha'aban, ko kuma watan Sha'aban ya kwana ainihin 29. Bayan ya kwana 29 sai a ga sabon wata, jaririn wata na Ramadana, to shi kenan sai a tashi da azumi. Idan wata ya kai 29, sarkin musulmi ko alkali ko hukuma suka ce a je a ga wata. Idan aka ga wata, hukuma ta gamsu ta sanar, to shi kenan sai kowa ya tashi azumi. Masu ba da damar a ga wata sun bambanta daga ƙasa zuwa ƙasa. Alal misali, ƙasar Saudi Arabia, kotun ƙoli na ƙasar Saudi Arabia take da alhakin bayyana ganin wata, ɗaukan azumi da aji azumi. Amma ƙasashen Afirka irin Najeriya, babu wata kotu wadda ita ce take lura da ainihin ganin wata, sai dai fadar mai alfarma sarkin musulmi, Allah maɗaukin sarki ya tsare mana shi, kuma Allah maɗaukin sarki ya sa rayuwar shi albarka. Ita take da alfarmar ta ce an ga wata a ɗauki azumi, kuma ita ke da alfarmar ta ce an ga wata a aji azumi. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda Imamu Muslim ya rawaito a cikin littafin shi as-sahih. Manzo Allah yana cewa idza ra'aytumuhu fasumu, idan kun ga wata ku tashi da azumi. Wa idza ra'aytumuhu fa aftiru, idan kuma kun ga wata ku aji azumi. Fa in gumma alaikum fa akmilu iddata sha'ban 30 yawman. Idan ainihin watan Sha'aban ya ainihin kwana 29, sai kuka ɗaga kanku domin ku ga wata sai ba ku gan shi ba, ƙila hadari ko kuma ainihin ruwan sama ko kuma ainihin duk wani abu da zai iya zama shamaki tsakanin ɗan adam da ganin wata, kun yi bakin iyakan ƙoƙarinku ku ga wata ba ku gan shi ba, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce shikenan sai ku cika ainihin watan Sha'aban ya kai 30. Idan Sha'aban ya kai 30 sai kowa gobe ya tashi da azumi, ko sarkin musulmi ya faɗa ko bai faɗa ba, ko kotun koli ta bayyana ko bata bayyana ba, matuƙar Sha'aban ya cika kwana 30 shikenan sai a tashi da azumi. To ƙarƙashin wannan ƙadiyyar, so da yawa akan samu matsaloli musamman a ƙasashen Afirka, Najeriya da makamantan irinsu. Sai ka ji an ce an ga wata, amma kuma an gaya ma sarkin musulmi bai ba da sanarwa ba, ko kuma ba a kai ga sarkin musulmi ba, ko kuma sarkin musulmi bai yadda da ainihin wanda ya ce ya ga watan ba. To wannan ƙadiyya ce guda biyu. Na farko, akwai menene hukuncin wanda shi ya ga watan amma kun ba yadda da shi ba, da kuma hukuncin al'umma waɗanda suke sauraron sarkin musulmi ya ce ya ga wata ko kuma an ga wata bai faɗa ba. To bari mu fara da mutumin da shi ya ga wata ya gaya ma sarkin garinsu ko kuma hakimin garinsu ko mai unguwar garinsu, amma ba a gamsu da ganin watan shi ba. Shin kai tabbas ka ga wata kuma ba a gamsu ba, shin za ka tashi da azumi ko ainihin ba za ka tashi da ainihin azumi ba? To abu na farko dai, a lokacin da mutum ya ga wata, wajibi ne isar da ganin watan nan ga wanda ya kamata ya isar muwa. Ya danganta da al'umma da suke kewaye da shi.
Idan zai iya zuwa gurin sarki, babban sarki, ya gaya mai, fabiha wa ni'ima. In ba zai iya ba, ya gaya ma hakimi ko kuma ya gaya ma sarkin musulmi ko kuma hanyoyin sadarwa kamar yadda kowa ya sani a wannan zamanin, mai alfarma sarkin musulmi yana ba da sanarwa ana gobe ko kuma kwana 2 da ranar da ake sa rai a ga wata, ana ba da nambobi, namban sarkin musulmi, namban sakatare, namban fada, namban Jama'atu Nasril Islam da makamantan irin waɗannan. Sai mutum ya kira namba ya ce ya ga wata, ya ga ainihin wata a gari kaza, lokaci kaza, ƙarfe kaza. Sarkin musulmi zai yi bincike bakin gwargwado, idan ya gamsu shikin zai ba sanarwa an ga wata. Idan an shi shaidar mutum, alhamdulillah, haka ake so. Amma idan ba an shi shaidar shi ba, sarkin musulmi bai ba da umarnin kowa ya tashi da ya azumi ba, to shi mai yawa ba a gare shi? Malamai su kasu gida biyu ko gida uku. Za mu faɗi wannan ne saboda amana ta ilimi. Wasu malamai suka ce shi kan dole ne ya tashi da azumi. Mai isa? Saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya cewa sumu li ru'yati. Wannan hadithin Imam al-Bukhari rawaito shi. Manzo Allah ya ce ku yi azumi saboda ganin wata. To shi wannan ya gani ko bai gani ba? Ya gani. To tunda ya gani, wajibi ne ya tashi da azumi. Ko sarkin musulmi ya faɗa ko bai faɗa ba, tunda shi ya gani, dole ne ya tashi da ainihin azumi. Wasu malaman suka ce a'a, ba zai tashi da azumi ba. Me isa? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa as-sawmu yawma yasumu nas, azumi yana zama azumi ne ranar da mutanen gari gaba ɗaya suke azumi. Ana aji azumi ne ranar da mutanen gari gaba ɗaya suke ainihin aji azumi. Da haka wasu malamai suka ce tunda sarkin musulmi bai ba da umarnin a tashi da azumi gaba ɗaya ba, to shi ba zai tashi da azumi ba, tunda ba zai kai azumi kai kaɗai ba. Domin a cikin ibadu akwai ibada wacce take jama'i, ibada ce wacce take mutane suke taruwa a kai. Alal misali, aikin hajji ba ka yin ta kai kaɗai, sallah ba ka yin ta kai kaɗai sai kana da uzuri, amma al'aslu ita sallah a jami'i ake yin ta. Azumi ba ka yi kai kaɗai, gaba ɗaya ake yi. Allahumma sai dai idan wani uzuri ya gitta, wani uzuri, mutum ya yi bacci bai samu sallah ba, babu laifi ya yi shi kaɗai. Mutum bai da lafiya cikin watan Ramadana, babu laifi ya aji azumi sai bayan Ramadana ya rama, kamar yadda Allah ya ce wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wa illa al-aslu shine azumi ana yi ne gaba ɗaya. Don haka sai wasu malamai suka ce ba zai yi azumi ba ko da ya gani. Wasu kuma malaman sai suka ce a'a, zai yi azumin amma a ɓoye. Mai isa? Don kada ya kawo saɓani a tsakanin al'ummar musulmi, a ce kowa baya azumi shi yana azumi, ko kuma kowa yana azumi shi baya azumi. Wannan ita ce ainihin fatawa tsaka-tsaki. Wacce fatawa wadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa as-sawmu yawma yasumu nas, azumi yana tabbatuwa ne ranar da mutanen gari suke yin azumi gaba ɗaya, ana magana ne ga wanda shi bai ga wata ba kuma bai ji umarnin sarkin musulmi ba. Da haka shi zai bari sai ranar da mutanen gari gaba ɗaya suka tashi da azumi sai ya tashi da azumi. Amma wanda ya ga wata, to kuma shi kenan umarnin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana gaban umarnin sarkin musulmi. Don manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa sumu li ru'yatihi, ku yi azumi idan kun ga wata. Tunda shi ya ga wata, wajibi ne ya gari ya ainihin tashi da azumi. Sa'an nan kuma idan ya tashi da azumin sai ya sha ɓoye, ba dole ba ne sai ya fito yana alfahari yana cewa ku mutane ba ku yi azumi ba, ni ina azumi. Shi dama azumi ana yi ne don wa? Don Allah. Tunda Allah ya san ka ga wata kuma ka yi abin da Allah ya ɗaura maka na sanarwa, an ki karɓar sanarwarka, shikenan baka da ainihin laifi. Wa ma'ala rasuli illa balagul mubin. Ko manzo Allah madaukakin sarki ya turo, iyakan shi ya sanar, ya wa'azi. Idan an karɓa ba ni ma, in ba a karɓa ba bai da laifi. To kai ma ka sanar ba a gani ba, to kai wajibi ne ka ainihin azumi. Don haka mutumin da ya ga wata ya ba da sanarwa an ya ga wata, aka ki karɓar ganin watan shi, shi kenan shi sai ya tashi da azumi. Idan ya tashi azumin zai yi shi a ɓoye. Me yasa muka ce zai yi shi a ɓoye? Domin kada ya saba ma mutane, a ce duk mutanen gari ba sa azumi shi kaɗai yana yi, kuma da sunan watan Ramadana. Ko kuma ya zama duk mutanen gari suna azumi shi baya azumi, bi ma'ana Wato ya ga wata, watan sallah kenan. Da haka sai azumin shaɓoye, kaga ya shiga tsaka-tsaki. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu kuma ya sa albarka a yanayin wannan karatu da muke. Allah maɗaukakin sarki ya samu a cikin bayan shi masu azumi. Masu kallon mu da sauraron mu, ina gan zan ɗan dakata kaɗan domin ku je hutun rabin lokaci mu dawo. Da fatan a kasance tare da mu, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Allah ya datar da mu.